Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina nema gare ku a yi min partagen bidiyon nan, hakan yana sa duk bidiyo muka azo kai sauran gani shi. Yan uwa, yau ina da wani ƙarin bayani da zan yi kuma da tambaya. Na farko, ƙarin bayani na menene? Kun gani, kamar da za ku gani, an ce le 22, le 23, insha Allah, Allah kai mu rai, akwai taro da za a yi a nan ƙasar Mali na ƙasashe na shugabannin ƙasashe na AES, wanda ya kumshi Abdurrahman Tchiani, président de Niger, da Ibrahim Traoré, président de Burkina Faso, da Assimi Goïta, président de Mali. Wannan taron da muke ganin cewa bi iznillahi, in Allah ya yarda, akwai magana wadda muka daɗe muna sauraron mu ji ta, muna tsammanin cewa in Allah ya yarda za mu same ta a cikin wannan magana. Ko ta wani fanni, in Allah ya yarda, muna tsammanin cewa za su taɓo muna wannan magana. Wannan magana wace iri ce? Magana ce ta kuɗin AES wadda muke so, muka daɗe muna jiro. To me yasa kuka ga yanzu barazana ta yi ma ƙasashen namu yawa a nan wannan ɗan lokacin? Wannan magana ita ce ba a son a ji duka duka, ita ce ba sa son su ji duka duka. Ƙasashe makwabta da kuke ganin suna yi mana sabka da jiragen su, a ɗauko jirage a yi sabka ƙari a cikin ƙasashen mu, a kuma a kama ana tada jirage ana swata espace mu. Ba waɗanda kuka ganin jiragen nasu na sabka ba su ba ke swata ƙasashen mu, aiko su ake yi. Dan kuna ganin waɗannan jirage da rafin nan wasu ƙasashe ba na waɗannan ƙasashe ba, na mayya mayya ƙasashen da ke tare da su, su ke samu jirgin darafon kawai ake samu shi, amma a cikin jirgin in ka bincika na mayya mayya ƙasashen ne. Da haka ƴan uwa, sai mun dage, sai mu duka mun zan sojoji. Mutanen mu da ke bakin iyakoki na makwabtanmu, muna so kuma ku zama sojoji. Abinda duk kuka gani zai zakuwa ƙasar ku wanda ku yarda, ku yi ƙoƙari ku informe kin sojojin ku. Wannan shine abin da adaidai mu tsare yanzu, mu dukan mu, kowane ɗan Nijar ya zama soji. Magana ta tabi da in faɗa muku, wannan taron in aka yi shi, muna tsammanin in Allah ya yarda za mu ji magana kuɗi na AES a cikin wannan abin da muka sa zato kenan, in Allah ya yarda. To wannan magana ita ce waɗannan ƙasashen ba sa son su ji. Kun san a farko ina da ke tambayar da ita kuma ke gare ni, tambaya wadda ke gare ni ita ce zuwa ƙasashen sai da yawo. A farko dai da muka ce mun ta sai da yawo, kuka ce ba ku yarda sai mun cika shekara guda. Akwai ƙa'idodin da sai mun cika shekarar nan guda sannan za su ba da damar cewa wayannan ƙa'idodin za su ba da damar cewa mun hita. Muka yi shekara guda kuna ta attack ɗin ƙasashen mu da ku da manyan ƙasashen da ke tare da ku, kuna ta kama ƙasashen mu attack, kun dan ma ba za mu kai wannan shekarar ba. Muka tsallake wannan shekarar, kuka sake ba mu wata 6. Wannan wata 6 ɗin ma kuka yi wani rigirigi na ka attack ko ina kuna ka attack. Kun tsammani cewa kahin lokacin kuma kun kashe wani shugaba da cikin AES. Allah Ubangiji ya sa suka tsallake wata 6 ɗin naku. To yanzu wata 6 ɗin sun cika, ina tsammanin duk wata doka, duk wani ƙa'idodin da daidai a mun cika su na hita CEDEAO ko. To muna nema gare ku don Allah.